Masu basir dai da masu sanyi, har yanzu dai mazaje a kan ku dai ake. Da yardar Allah kuka zo kuka sha wannan maganin, shi ana shan shi da yogurt ne ko nono ko madara. Duk yadda aka yi ka sha yau ka sha gobe, insha Allahu za ka ji ka gagar, kuma komai naka zai tafi normal. Duk za ka fitsarar da wani sanyi da wani basir da wani abin da ke hana ka saurin zuwa, saurin kawowa da sauransu. Har da masu ƙanƙancewan gaba duka insha Allahu muna da magungunan su. A kula da kai ya fi ban cigiya ko? To a zo a sayi magungunan gargajiya, gaskiya da yardar Allah za a samu waraka. Gaskiya ina daɗa tunasar da ku, ko da yake kusan kowa ma ya sani, shi fa cutan sanyi ba ƙaramin illa ba ne ga ɗa namiji. Gaba ɗaya yakan taƙaita rayuwar mutum. Me taƙaita rayuwa? Yakan hana sukuni, ba wai ga aure kawai ba, ga ma ka huta ka ji daɗi kawai. Shi cutan sanyi na farko ma yana kashe ƙwayayen ma haihuwa. Sa'annan kuma musamman kuma mace yana zubar mata da ma ciki. Sannan alamomin shi sanyi yana da yawa. Akwai mai fitar da farin ruwa, sanyi ne. Sannan kuma akwai mai feso da ƙurajujjuka, ƙuraje haka za ka ga a gaba ko da yaushe. Sannan akwai mai sa ƙaiƙayin gaba a ko da yaushe, aiki sana'a kake ka kasa sukuni. Akwai sanyi da yake sa yawan fitan tusa ko da yaushe, ko yawan zagayawa ma bayan gida, yana sakin ciki, duka sanyi ne. Insha Allahu kuma ya kamata ka magance shi, wanda shi ne za ka sami sauƙi, ibadarka ma za ta fi tafiya daidai yadda ya kamata. Sannan kuma ka je ma iyalinka cikin sauƙi. Sanyi yakan hana ka kusantar matanka ƙiri-ƙiri, sannan kuma sanyi na ƙanƙantar da gaba. Duka muna da magungunan su insha Allahu. Sannan kuma yana rage sha'awa. Za ka ɗau lokaci haka kai baka damu ba, ita bata damu ba. Kuma idan sanyi yayi yawa jikin namiji yakan sa wa mace. Dole ku taru ku magance tsakanin mata da miji. Sanyi ba ƙaramin illa ba ne. Kamar yadda dama dai kusan kowa dai ya sani. Shi sanyin nan gaba ɗaya in yayi yawa, yayi chronic, yakan haifar da wata kuma matsala. Shi yasa tun da wuri ga waɗanda suka yi magunguna suka je asibitoci ba su sami waraka ba, to insha Allahu su zo su same mu. Ga namban wayar mu nan, insha Allahu duk garin da kake za a aika maka. Ka magance sanyi shine kwanciyar hankalinka. Sanyi yakan sa damuwoyi da yawa da yawa, gaskiya suna da yawa ba adadi, wanda ba lokacin da zan iya faɗan su a nan ba. Amma ka riƙe mutuncinka da na aurenka da na matarka, kai ma ka ji daɗin zamantakewa da rayuwa, shine daidai. Daga nan kuma iyali za su fara tsanarka. Yauwa, musamman mata, 'yan uwana mata, ga wasu ruwa. Wannan ruwa fari da kike gani a hannuna, za ki rinƙa yin tsarki da shi, kina mix da ruwan zafi, wanda duk wata cuta ta matancinki da wani buɗewan gaba da wani sanyi, infection chronic, zai fitar miki. Duk yadda kika yi kwana 3 kika gama da shi. Wannan ruwan sabulu ne, shi ma ruwan sabulu mai miski, shi ma yana gyara farjin mace sosai da sosai. Yakan ƙara mata, yana ƙara mata ni'ima, sa'annan kuma yana fitar da duk wasu ƙwayoyin cututtuka. Zai sa ki matse, sannan zai fitar miki da infection ɗin da kike tare da shi ko ya shekara 10 ne. Kuma idan kin yi 'ya'ya sun kai dozin, zai daɗa matse ki. Wannan ruwan tsarki da ruwan sabulun da za ki ringa kama ruwa da shi, insha Allahu cikin kwana 3 za ki warke da yardar Allah. Saboda shi gaskiya ciwon sanyi ba ƙaramin illa ba ne yake haddasawa ga mace. Ciwon sanyi ya kasu kashi-kashi. Yakan sa ɓarin ciki, yakan hana ma shi kanshi cikin ya shiga. Sa'annan cutar sanyi in ta yi chronic, sannan takan haifar da ƙin kusanta tsakaninki da miji, kuma yana rage miki sha'awanki da taste ɗinki, kuma yakan rage miki ruwan jikinki ma na saduwa. Maza maza dai ku zo ku neme mu, ga namban wayar mu nan, insha Allahu ku zo ku magance, ku sayi wa'innan ruwaye na kama ruwa da tsarki. Da yardar Allah a harhaɗa muku da na sha, gaskiya za ki dawo 'yar budurwa mai da tsohuwa yarinya. Allah ya datar da mu.